أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, wanda yau shine yini na 28 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 na hijiran addinin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da ainihin 20 daidai ga watan 7 shekara ta 2020 daidai miladiyya. A insha Allahu za mu yi bayani game da abubuwan da suke fuskantar mu na ibadu kamar yadda muka saba. Duk idan wani abu ya bijiro mana na ibada, mukan dakatar da karatu mu yi bayani akan wannan abun, menene hukuncin shi, mai shari'a ta ce. Domin Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malam mai ahlari yana gaya mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan yana nuna mana falalar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki bai ban mu karazi ba, muna gama wata ibadar sai Allah ya biyo mana da wata ibadar. Dan me Allah yake yin haka? Domin Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ashe Allah yana son mu, shi yasa muka zanto zaɓaɓɓu a cikin al'umma. Allah ya ba mu fiyayyen manzo a cikin manzanni. Allah ya ba mu mafificin littafi a cikin littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Haka duk ibadan da ta zo, yanzu Ramadana ta wuce, sai Allah Maɗaukakin sarki ya me sai ya sa muka shigo cikin wani wata kuma. Ramadana ta wuce, a Shawwal aka ce mi ainihin azumi 6. Yanzu a Zulƙada kuma gashi ana koya mana wasu ainihin a darussa wanda za mu fuskanci wata ibada, wanda tun daga nan kuma watannin hajji suke farawa. Allah maɗaukin sarki yanzu yana ƙara jona mu da wata ibada kuma da za a kankare mana zunubanmu. Su ne falalan kwanaki guda 10 da muke fuskanta nan da kwana 1 ko 2 insha Allahu, wato Zulhijja. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa a cikin Alƙur'ani game da watan ainihin a Zulhijja, wannan kwanaki guda 10, wanda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da kuma sauran masu fassara suka ce ana nufin wa'innan kwanaki 10 ne. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Fajr, kaga Allah Maɗaukakin sarki baya rantsuwa sai in abun yana da girma. Allah yana da daman ya rantse da komai, amma mu ba mu da abin da za mu rantse da shi sai Allah. Allah ce wal fajr, ina rantsuwa da alfijir. Alfijir lokaci ne mai albarka, lokaci ne na sallah wacce take mai albarka, sallan asuba. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir. Allah sai ce wa layalin ashir, ina rantsuwa da kwanaki guda 10. Allah maɗaukin sarki sai ya haɗa ya ce darare 10. Wannan ya nuna mana ashe yinin Zulhijja guda 10 da kuma dararensu dukkansu suna da ainihin falala. Ba yinin kawai za mu ainihin rayar ba mu bar daren, gabaki ɗaya za mu rayar da su, saboda Allah maɗaukin sarki ya ce walayalin ashir, da kwanaki guda 10 dararensu, jam'u layl. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce mana yinin su, kaga sai mu haɗa gabaki ɗaya, mu rayar da yinin, mu rayar da dararen. To Allah almuhim, Allah ya rantse da wa'innan kwanakin.
Kuma Allah maɗaukin sarki baya rantsuwa da abu sai in abin yana da girma. Daga cikin hadisi akwai hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalu ayyami duniya al-ashra, mafi girma da falalan yinin duniya su ne kwanaki guda 10, ya'ani ashra zulhijja, ana nufin kwanakin 10 na zulhijja, daga na 1 zuwa na 10. Ƙila aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala mislahunna fi sabilillah, ya manzon Allah babu wasu kwanaki da suka kai wannan falala ko da an yi aiki saboda jihadi, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala mislahunna fi sabilillah, babu kwatankwacin wannan kwanaki guda 10 daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja, babu wasu yini da ya kai su falala, illa rajulun, sai dai wani mutumin da affara wajahahu biturab, aka tuburbada fuskan shi a cikin ƙasa, bi ma'ana ya fita jihadi da dukiyan shi da kanshi sai bai dawo ba ya mutu a can, shine kawai zai kamo ka falala in ka rayar da wannan yini guda 10 da dararen su. To kaga kenan ashe al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana son mu. Daga wannan ibadan ta wuce sai a kawo mana wata ibada wanda za a kankare mana zunubanmu. To kwanaki 10 nan ba a sakaci da su. Kai malamai magabata da malaman yanzu sun ƙara ma juna sani wai akan wanne kwanaki ne ma suka fi falala. Goman ƙarshe na Ramadan shine ya fi falala ko goman farko na Zulhijja shine ya fi falala? In aka koma Ramadana akwai Lailatul Qadri a ciki, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah da kanshi ma yake cewa yin ibada a ciki yana daidai da wanda ya rayar da watanni 1000, shine shekara 80 da wani abu. A wannan kuma akwai ranar Arfa. Ita kuma ranar Arfa ranan ne da Allah yake alfahari da bayinsa, ranan da Allah yake gafarta zunubai, ranan da shaidan yake kunyata, ranan da Allah Maɗaukakin sarki yake mala'iku alfahari cewa ga bayinsa suna neman gafaransa. Kuma ranan ne da Allah ya yi rantsuwa ya ce wala yalin ashir. To sai malamai sai aka yi jam'i, aka ce a cikin darare dare babu wanda ya kai daren Lailatul Qadr daraja, a cikin yini babu wanda ya kai yinin ainihin Arfa daraja. Amma dukkan sauran kwanaki guda taran suna da falala sosai, ba ƙananan falala ba. Don haka ake kwadaitar da mu wurin rayar da su. Sai hadisi na gaba, wannan hadisin Imamul Albani ya inganta shi in muka duba cikin Sahihu Targhib, hadisi mai lamba 1150. Sai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamil amali salihu fiha ahabbu ila Allah min hazihi al-ayyam. Babu wani aiki, wani yini da bawa zai yi aiki na ƙwarai a cikin su wanda suka fi soyuwa a wurin Allah, Allah ya fi son wannan kwanakin fiye da wa'innan kwanakin. Ya'ani ayyamal ashri, ana nufin kwanaki guda 10 daga 1 ga watan Zulhijja wanda muke sa ran kamawan shi nan da kwana 1 ko 2. Qalu, sai sahabbai suka yi mamaki suka ce ya Rasulullahi walal jihadu fi sabilillah, ya manzo Allah, har wanda ya ɗauki takobi ya tafi yaƙi saboda Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah, har wanda ya tafi yaƙi saboda ɗaukar man Allah, wanda ya tsaya ya rayar da wa'incan kwanakin, wancan bai kai shi falala ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce illa rajulun, sai dai fa mutumin da kharaja bi nafsihi wa malihi, ya ba da dukiyan shi ya ba da kanshi. Dama Allah ya ga mana jahidu bi amwalikum wa anfusikum, ya ba da dukiyan shi ya ba da kanshi, falam yarji min zalika bi shay, bai dawo da dukiyan ba, bai dawo da ran shi ba, Allah ya ɗauki kayan shi, shine kawai zai kamo ka falala. Wannan hadisi yana nan a cikin Sunan na Abi Dawud, hadisi mai namba 2438. Wannan yana nuna mana falalan wannan kwanaki guda 10. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wasti'abu ashr zilhijja bil ibadat laylan wa naharan, abin da ya kamata shine mu game kwanakin nan guda 10 da ibada a cikin yininsu da dararensu. Tunda a can Allah ya ce wala yalin ashr, ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamil amalu salih, kaga da yininsu da darensu duka akwai falala kenan. Domin afdalu min jihad, ya fi ka ɗauki takobi ka fita jihadi.
Wal ibadatu fi ghairihi ta'dilul jihad. Kaga yin ibada a wasu kwanaki wanda ba shi ba, kaga yana daidai da wanda ya fita jihadi kenan. Wannan ya zo a cikin Al-Fatawul Kubra, mujalladi na 5, shafi na 343. Sai Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu yake cewa inna shahri Zulhijja afdalul ashhurul hurum. Kun san akwai watanni guda huɗu masu alfarma da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Lallai Allah ya halicci watanni guda 12 tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai, sai ce minha arba'atun hurum. Daga cikinsu akwai watanni masu alfarma guda huɗu. Akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja, akwai Muharram, akwai Rajab. Su ne guda huɗu. To Allah maɗaukin sarki ya haramta ai faɗa, ya haramta ai zagi, ya haramta aikata sabo a cikinsu. Aikata sabo a cikinsu ana ninninka zunubi, kamar yadda a cikinsu in kai aikin lada za a ninninka maka ladanka. To sai malam yake cewa ashe kenan yin aiki a cikinsu yana nuna mana yi a cikin wannan watan ya fi falala sosai game da wa'innan sauran kwanakin. Yin aiki a cikin watan Zulhijja ya fi ka yi shi a Rajab, ya fi ka yi a Zulqa'da, ya fi ka yi a Muharram. Wannan yana nan a cikin sharhin Bukhari, Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani. Imamu Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu yake cewa wal afdalu fi ayyami ashr Zulhijja al-iksaru min at-ta'abbud. Abin da yafi falala a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja shine yawaita bauta. La siyama, ya ce musamman at-takbir, yin kabbara. Kabbaran kuma sun zo daban-daban, wanda Abdullahi dan Abbas sukan shiga har a cikin kasuwanni suna yin kabbarori. Ana so watan Zulhijja na kamawa a gane ya kama, domin akwai kabbara mutlaq, akwai kabbara muqayyad. Kabbara mutlaq ana fara yin shi ne tun ran da Zulhijja ya fara. Ana cewa yau 1 ga watan Zulhijja, ana so kawai a ji kabbara ko ina, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yayi ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ma yayi. To Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yake cewa la siyama takbir, musamman kabbara, wa tahlil da hailala shine la ilaha illallah, wa tahmid da godiya shine wancan kabbaran da muka ya tattaro, Allahu akbar, Allahu akbar, kaga kabbara, la ilaha illallah kaga hailala, Allahu akbar kabbara, walillahi alhamd godiya ta tabbata ga Allah, kaga at-tahmid kenan. Kuma zaka iya yin suka ce alhamdulillah, alhamdulillah, zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar, zaka iya faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan yana cikin Madarijus Salikin, shafi na 89. Sannan Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu yake cewa lallai yin nafiloli a cikin kwanaki 10 na Zulhijja sun fi falala akan yin nafiloli a 10 na Ramadan ɗin nan. Wa kazalika fara'idu ashr Zulhijja tuda'afu aksara min muda'afati fara'id ghairihi. Haka kiyaye farilla a cikin kwanaki 10 nan na Zulhijja sun fi falala fiye da kiyaye farilla a sauran watanni. Ashe kenan akwai falala a cikin 10 ga watan Zulhijja. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yake cewa wallazi yazharu anna sababa fi imtiyazi ashr Zulhijja limakan ijtima'i ummahatil ibadat. Yace abin da ya bayyana gare mu malamai kenan, cewa dalilin da yasa Allah ya bambance ya fifita watanni ko kwanaki 10 na Zulhijja saboda manya-manyan ibadun da suka tattaru a ciki shine as-sala, ai sallah, murayar da su da salloli, wasiyam da azumi. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi a cikin wannan kwanakin guda taran, musamman yini na tara ɗin nan wanda za mu ji falalan shi nan gaba. Wasiyam da azumi, wasadaka da yin sadaka. Wato ana so mu rayar da wa'innan kwanakin yanda muke rayar da Ramadan fa, yanda muke karatun Qur'ani, muke kusantan Allah, muke sadaka, muke ciyarwa, tufatarwa, to haka ake so a yi a cikin wannan watan yaku bayin Allah. Ina mawadata, ga ainihin fili ga mai doki, ga falala Allah Maɗaukakin sarki ya baku, ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi.
Ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Mutum ya ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne, mutum ya ba da sadaka. Akwai mabukata, ana cikin yanayi na wahala, wanda wani da ƙyar yake fita ya samu abincin da zai ci a yini. Wani in ya samu ya ci sau ɗaya shikenan, wani in ya ci sau biyu shikenan. Wanda Allah ya kaddara kuma sai kaga ya samu sau ukun, amma kuma na gobe sai an fita an nemo. To wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, a nan ne ya kamata mu gani ana rige-rige, ba rige-rige wurin abin duniya ba ya ku bayin Allah. Falalan ciyarwa a cikin addinin musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Hatta dabba in mutum ya ciyar akwai falala da lada, ballantana ka ciyar da ɗan adam ya ci abincinka kuma ya je ya yi ma Allah Maɗaukakin sarki bauta. Musamman da aka ce ai azumi, wani zai yi azumin ya daure ya yi, amma bai da abincin da zai ci na buɗe baki. In ka ciyar da shi kana da ladan azumin shi ba tare da an rage mishi ladan shi da wani abu ba. To a ciyar ya ku bayin Allah, infaki, ciyarwa, yin sadaka, kuma ga aikin hajji. Shi yasa Allah ya fifita wa'innan kwanaki guda 10. Aikin hajji mai ake yi? Sallah, ambatan Allah. Ba abin da ake sai tsarkake Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka gani, tsarkake Allah ne daga shirka, girmama Allah Maɗaukakin sarki da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, yin ɗawafi a ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, zuwa Arfa, kwana a Mina, kwana a Muzdalifa, jifan shaiɗan, yin yanka. To ibadu ne daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dankare a cikin wannan wata mai albarka daga kwana 1 zuwa ainihin kwana na 10. Tunda kaga aikin hajji yana farawa daga 8 ga wata ne, yawmut tarwiya. Daga 8 ga wata aikin hajji yake farawa. Aikin hajji dududu dukkan shi kwana 5 ne, yana farawa daga 8 ga wata ya ƙare a 13 ga wata. Duka aikin hajji a cikin kwanakin nan yake ƙarewa. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya gaya mana kuma wa'innan kwanakin su ne ayyamut tashrik, wanda bayanin su zai zo a nan gaba. To ya ku bayin Allah, mata da maza mu yi ƙoƙari. Mata wanda suke cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa ba za su iya sallah ba, za su iya kabbara, za su iya hailala, za su iya addu'a, za su iya istighfari. Duk wani aikin lada ana so mutum ya yi shi, ana ninninka lada a cikin wannan kwanaki 10. Wannan ya zo a cikin Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari, mujalladi na 2, shafi na 460. Sai al'allama Ibn Usaimin rahimahullahu yake cewa fal amalu salihu fi ayyami ashr zilhijja, kaga ayyukan kirki a cikin kwanaki 10 na Zulhijja, wa min zalika, yana daga cikin aikin da ake so a yawaita as-sawm, azumi. Ahabbu ila Allah min al-amali salih fi ashr al-awakhir min Ramadan. Allah madaukin sarki ya fi son a rayar da wannan kwanakin fiye da na Ramadan. Kaga mu kuma mun fi raja'a a na Ramadan saboda daren Lailatul Qadr, sai mu manta da na Zulhijja. To dukkan su akwai falala, har ma kaji malamai sun rinjayar da rayar da wa'innan yinin ya fi rayar da yini na ainihin gomar Ramadan, wanda su kuma wancan dararen sun fi wa'innan falala, amma a yini wa'innan sun fi. Sai malam yake cewa fal ayyamul ashr min Zulhijja annasu fi ghaflatin anha. Yace sai muka ga kwanaki 10 na Zulhijjan nan mutane suna gafala, bi ma'ana ba sa nuna damuwarsu wurin ibadu. Tamurru wan nasu ala adatihim, zaka ga sun wuce mutane suna kan yadda suke, ba sa canzawa. Ai kaga da Ramadana ana canzawa, za ga kowa wanda baya sallah ma zaka ga ya koma sallah, wanda baya sadaka zaka ga yana ba da sadaka, wanda baya karatun Qur'ani zaka ga yana karatun Qur'ani. Yace wallahi zaka ga amma watan Zulhijja sai ya wuce mutane suna nan akan yanda suke. La tajidu ziyadatan fi qira'atil Qur'an, ba za ka samu ƙari wurin karatun Qur'ani ba kamar yanda ake Ramadan. Walal ibadatil ukhra, haka sauran ibadu. To yanda ake tsayuwan dare a Ramadan nan, a hada ido bacci, haka ake so a yi a wannan wata ya ku bayan Allah, kwanaki 10 nan. Wannan ya zo a cikin Ash-Sharhul Mumti a mujalladi na 6 shafi na 470 daidai. A wani maganan na Sheikh Allama Ibn Usaymin rahimahullah yake cewa annasu fi ghaflatin an ashr Zulhijja fa ala talabatil ilm an yubayyinu fadlaha. Wajibi ne akan ɗaliban ilimi su miƙe su ma mutane bayani game da ainihin falalan wannan kwanaki guda 10 ɗin. Fal'amma yuhibbuna alkhair, zaka ga mutane suna son alkhairi, Walakin sai dai qad gafala talabatul ilmu an tanbihihim. Kaga malam sai ya dora laifin ya ce to malamai ne ya kamata su dinga bin mutane bayani. Mutane malamai ne ba sa yawaita bayani, amma alhamdulillahi yanzu zaka ko ina zaka ga ana kwadaitar da mu akan yin ibadu akan wannan yini ko wa'innan kwanaki guda 10 na ainihin watan Zulhijja. Domin a cikin shi ne akwai yinin Arfa. Yinin Arfa kuma yana daga cikin yini masu girma. A cikin shi ne kwanakin hajji suke farawa. To ya kamata mu yi ƙoƙari wurin rayar da wa'innan kwanaki guda 10. Wannan su ne kaɗan daga cikin falaloli da suke ƙunshe a cikin wa'innan kwanakin. Shi yasa wajibi ne mu yi ƙoƙari. Mutum bai sani ba daga wannan shine na ƙarshe ko wata Zulhijjan za ta zagayo. Yi amfani da daman da Allah maɗaukin sarki ya baka. Wanda bai da rayuwa yana fata yana burin da Allah zai fitar da shi daga cikin kabarin shi, kawai ce astaghfirullah ya koma guda ɗaya, guda ɗaya kawai. To kai da kake raye, ni da nake raye, ke da kike raye, mu yi ƙoƙari wurin yin azumi, wurin yin istighfari, wurin yin kabbara, yin hailala, yin sadaka, karatun alƙur'ani. In so samu ne mutum ya sauke alƙur'anin nan ya karanta shi, mi addu'o'i wa kawunanmu, mi ma iyalanmu, mi ma iyayenmu addu'a, mi ma shugabanninmu, mi ma ƙasanmu halin da muke ciki, musibu da suke faruwa. Ga lokaci dama ta zo na yin addu'a. Shi sa na ce Allah Maɗaukakin sarki yana son al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don haka yake sanya mata ibadu, mawasim na ibada, lokuta na ibada daban-daban. Daga wannan ya wuce sai wannan. Sai babban abu kuma shine musamman azumtan wannan yini na Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba. Musamman yadda Allah ya jarabce mu da wannan cuta ta COVID-19, ba za a samu yin aikin hajji ba sai wa'inda suke cikin garin Makkan kawai su ne za su yi wannan azumin, a za su yi aikin hajji. To kai da baka je ba, kai ma ba a bakka haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce an tambaye shi, ya manzon Allah, menene falalan azumin Arfa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya, yana kankar zunuban shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. A wani ruwa ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Yace ina tsammani wanda ya azumci wannan yini din, Allah ya gafarta mishi zunuban shi na shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Mun ji ba shekara biyu. Bacin kar mu manta fa mun yi sitta Shawwal, sitta Shawwal kuma daidai ladan shi daidai azumin shekara. Ka kana cikin wata gafarar, ga kuma wata tazo. Ashe manzon Allah yayi gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana yana zaune sai ke cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkan al'umma ta fa za su shiga aljanna sai wanda ya kifa. Ka san sahabbai da himma, Allah ya kara yadda a gare su radiyallahu anhum, suka ce ya manzon Allah, waye ko zai ki shiga aljanna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min biyayya zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ko ya saba mun ya ƙi bin sunnata, haƙiƙa ya ƙi shiga aljanna. To ina masu cewa su in ba aikin farilla ba ne su ba za su yi ba, ai sunna ne. Kaji an ce ai sunna ne ba wani abu ba ne. To wannan ba wani abu, wannan abun falala sai ya zanto shine dalilin shiganka aljanna ya kai bawan Allah. Ya ke bawan Allah, abin da kike kaskanta kina ce ai sunna ne ba dole ba ne, sai zama farillan naki ba shi zai kai ki aljanna ba, sunnan ita ce hanyar shiganki aljanna. To wajibi ne akan mu ya ku yan uwa maza da mata, yara ma wanda za su iya yin azumi a tarbiyyantar da su. Yini ne da Allah yake alfahari da wannan yinin, yini ne da Allah yake gafarta zunubai, yini ne da Allah yake karɓan tuba, yini ne da Allah yake karɓan addu'o'i. Mu yawaita addu'a, mu yawaita abbatan Allah Maɗaukakin sarki, hakan zai kusantar da mu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yin aikin alkhairi yana kankare zunubai, yin aikin alkhairi yana kankare munanan ayyuka, musamman da koyaushe muna cikin kurakurai. Shi ma Allah da kanshi ya gaya mana a cikin hadisul qudusi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, lalle tabbas ku masu kurakurai ne a cikin dare da yini.
Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunubai gabaki ɗaya. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta mana in gafarta muku, in ji Allah. Ashe mu rayar da wannan kwanakin da neman gafara, istighfari. Istighfari yana da falala, istighfari yana da ainihin fa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kasira. Madalla da wanda ya samu istighfari a cikin littafin shirin tashin kiyama, ya ga istighfari da yawa, to shi ya haye kawai, ya haye. Istighfari sababi ne na shiga aljanna, istighfari alama ne na mumini. Mu yawaita istighfari ya ku bayin Allah, mu yawaita tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda banna ta yi yawa. Shi yasa Allah yake jarabtar mu da musiba da bala'i. Wannan alkawari ne na Allah a cikin hadisin Imam Muslim, hadisi ingantacce, ya ce mutane ba su bayyana alfasha ba har suna bayyana alfasha fa sai na jarabce su da annoba. Wal auja allati lam takun fi aslafihim, da cututtukan da da ba a taɓa yin irin su ba yanzu sai in fito da su. Ga su nan kala kala muna gani cututtuka daban-daban. Na haka shi a wurin musulmi ba abin mamaki ba ne don wata cuta ta bullo. Mun san dalili shine bima kasabat aidina, abin da hannunmu ya aikata ne Allah yake jarabtan mu da shi. To mu yi ƙoƙari ya ku bayin Allah mu rayar da wa'innan kwanaki guda 7. To yana daga cikin ibadar da ake yi a cikin wannan kwanaki guda 10 kai. Yana daga cikin ibadar da ake yi akwai abin da ake kira layya, shine al'udhiyya. Akwai abin da ake kira al'udhiyya, shine layya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake nuna mana cewa babu abin da ya kai ibada na yanka lada da falala. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul hajji afdal, ya manzon Allah wani hajji ne yafi falala? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-ajju wa thajju, hajjin da aka yawaita ambatan Allah, aka yawaita ɗaukaka sauti da talbiya. Shi yasa mu ma da ba mu je ba aka ce 10 Zulhijja yana farawa 1 ga wata, a fara kabbara, a dinga jin kabbara ko ina, hatta a kasuwanni a samu ana kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allah yana son wannan. Wasajju, da kuma hajji da aka fi yanka dabbobi, aka fi zubar da jini a cikinsu. To a cikin ibadar da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana akwai ibada ta ainihin 10 ga wata, shine ibada na layya. Layya ibada ne na yanka dabbobi. Shi yasa yanka shari'a ne. Yanda ake sallah ake azumi, haka yanka yake da matsayi a cikin addinin musulunci. Don haka malaman tauhidi suka gargaɗe mu da yawa an fada cikin shirka ta hanyar yanka. Kada boka ko ɗan bori ko ɗan duba ya saka ko ya sa kiki yanka, wannan shirka ne. Daidai ne da kai ma wani sallah, daidai ne da kai ma wani azumi wanda ba Allah ba, daidai kuke. Domin Allah maɗaukin sarki ya gaya mana, inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallah da kuke gani da yanka da rayuwa da mutuwa duka na Allah ne. Ku ka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la sharika la, Allah ba shi da abokin tarayya a cikin su. To yanka ibada ce a cikin addinin musulunci mai zaman kanta wanda zaka iya yi kai tawassuli da shi. Zaka iya yanka kaza a gidanka kai tawassuli. Gashi dai ku za ku ci naman, ku za ku amfana, amma kuma ta hanyar wannan, tunda ba wani ya ce ka yanka ba, za ka yi addu'a, ya Allah saboda wannan yankan da ne a gidana, ya Allah ka biya min bukatuna. Za ka iya yanka ka ba da sadaka, amma fa in ba wani ba ne ya saka, in ba wani aljani ba ne ya saka, za ka iya yi kai tawassuli. Ibada ce mai zaman kanta. To shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa ajallul ibadatil maliyya an-nahar, mafi girman bauta ta dukiya. Bauta ta kasu kashi biyu, akwai ibada badaniya, akwai ibada maliyya. Akwai ibadan da ake da jiki, akwai ibadan da ake a dukiya. Haka Allah ya kasa mana arkanul Islam. Shi yasa zaka ji in Allah ya ce aqimus sala sai ya ce wa atuz zakka. In ya ce ku tsai da sallah sai ya ce ku ba da zakka. A'a, sai mu tambaya mu ce to hajji fa, azumi fa? To ai ya shiga cikin su ne. In Allah ya ce aqimus sala, ku tsai da sallah, azumi ya shiga cikin sallah saboda da jiki ake yin shi. In Allah ya ce wa atuz zakka, ku ba da zakka, hajji ya shiga saboda zakka aiki ne na dukiya, haka hajji ma aiki ne na dukiya, ya shiga ciki. To.
To mafi girman aikin da za a yi da dukiya shine annahar, yin yanka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗin haka, ya ce wa ajallul ibadati albadaniyya as-sala. Mafi girman ibadar da za a yi da jiki ita ce sallah. Wa ajallul ibadati maliyya annahar. Mafi girman ibadar da mutum zai yi da dukiya shine yanka. Wama yajtami'u lil abdi fi salah la yajtami'u lahu fi ghairiha. Irin abubuwan da Allah ya tattara a cikin sallah ba a same shi a sauran ba. Ita fa sallah ta tattaro kuma dukkan arkanul islam din gabaki ɗaya. A cikin sallah akwai kadaita Allah, kaga la ilaha illallah. Akwai tabbatar da manzanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kafin ka fara sai ka yi iqama, ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga an samu ɗaya. Sannan ba a magana, kaga azumi kenan a cikin sallah. Duka ta tattaro. Sannan yin sallah zakka, ka ba da zakkan jikinka ne, ka ba da zakkan jikinka. To ita sallah ta tattaro duka sauran rukunan musulunci din gabaki ɗaya. To haka shi ma yanka, abinda ake so, ana so a haɗa shi da imani da ikhlasi da kuma ƙarfin yaƙini da kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. To yana daga cikin ibadu masu girma, ibadan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana, wanda bayan an rayar da kwanakin nan guda 9 ga mu da ba mu je aikin hajji ba, to yini na 10 sai a gode ma Allah. Godiyan shine a je a yi ma Allah Maɗaukakin sarki raka'o'i guda 2 na nafila, kuma a yanka kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce fasalli li rabbika wanhar, ku yi sallah ku gode ma ubangijin ku sannan ku yi yanka. To yanka yana daga cikin manya-manyan ibadu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. To abu na gaba shine ya ake yin wannan yankan. Kowace ibada tana da yadda take a cikin addinin musulunci, ba haka kawai ake yin ta ba. Shi yasa Allah ya gaya mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi wa'inda suka sani in ba ku sani ba. Ba a yin bauta da kai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Ko yaushe muna kawo wannan ka'ida ce mai girma da malam mai ahlari rahimahullahu ya bayar. Bai halatta mutum ya aikin ibada sai ya san hukuncin Allah a ciki. Ana yin tambaya ne kafin a yi bauta, ya ku bayin Allah, ba sai an yi ba a yi tambaya. To ita layya ana kiranta al'udhiyya ko al'idhiyya ko addahiyya, duka ana kiranta haka da larabci. Al'udhiyya in aka ce layya a larabci ko a ma'ana na malaman fiqh suka ce hiya ma yusbahu min bahimatil an'am, shine abin da ake yankawa na dabbobin ni'ima yawmal adha, ranan babban sallah. Wasu malamai suka ce saboda da hantsi ne ake ainihin yanka shi, asa aka sa mata suna adduha. Wa ayyamat tashrik, ana yanka ta kwana na 10 da kuma kwanaki guda 3 da suke biyo baya, shine kwanakin da ake zama a Mina ga wanda suke aikin hajji. Shi ake kira ayyamut tashrik, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne na cin abinci, a sha abin sha, a gode ma Allah madaukakin sarki, a yau ma iyali. Wannan kwanakin ma haramun ne, ba a yin azumi a cikin su, kwana na 11, 12, 13. To ana fara yanka ne daga ranar sallah har zuwa wa'innan kwanakin. Me yasa ake yin yankan? Taqarruban ila Allah ta'ala, dan a kusanci Allah madaukakin sarki. Sannan ajma'atil ummatu ala mashru'iyyatil udhiya, al'umma sun yi tarayya wurin tabbatar, sun yi ijma'i wurin tabbatar da cewa lallai layya tana cikin shari'ar musulunci, tana cikin shari'ar musulunci. Malamai wasu suna kawo ayan da muka kawo, fasalli li rabbika wanhar. Akwai kuma aya wanda ta zo a cikin ainihin suratu hajji da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ku ambaci sunan Allah Maɗaukakin sarki sannan ku yanka abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da shi na dabbobin ni'ima. To sai hukuncin tafa, mafi rinjaye suka ce wa hiya sunnatun wajibatun alal kifaya, sunna ce ta wajibi wanda wasu za su iya ɗauke ma wasu. Me yasa? Misali, gida mu 10 ne a ciki, Ka da kai da iyalanka ku 10 ne, in kuka yanka rago guda ɗaya shikenan ya wadatar. Ba kowane yaro sai an yanka mishi ba. In aka yi haka yayi, ba a yi laifi ba. Amma in aka siya rago guda ɗaya ya ishe mutum da iyalansa ga baki ɗaya. Shi yasa aka ce wani zai ɗauke mu, bi ma'ana in mai gidan yayi shikenan dukka sai ya sanya sauran iyalan a ciki. Amma wannan bai hana ba, kana da dama kai ma kai naka, kina da dama, hajiya tana da dama ta yi nata, uwar gida da amarya suna da dama su yi nasu. Wannan babu komai, babu laifi, haka ake so. Iza qama biha ahadun fil usra saqata al ismu anil baqiyya. Idan mutum ɗaya miƙe da shi a cikin ainihin iyalai, to zunubi ya faɗi akan sauran. To me yasa aka shar'anta mana yin layya? Me hikimar yin layya? Wa shuri'atil udhiya shukran lillah. An shar'anta mana yin layya ne dan gode ma Allah. Wa tawsi'atan ala nafs, da kuma yalwata ma kai. Ana so a yalwata, a yalwata abinci, a yalwata cin nama. Wal ahl, a yalwata ma iyalai. Wa it'aman linnasi, kuma a ciyar da mutane. Wannan shine daga cikin hikimomin. Wa ihya'an li sunnati Ibrahim alaihi salam, da kuma rayar da sunnan annabin mu Ibrahim, amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan za mu koma kenan zuwa ga tarihin layyan. Layyan ta samo asali? Eh, ta samo asali. Wata rana Annabi Ibrahim ya kwanta bacci, sai ya mafarki Allah ya umarce shi ya yanka ɗan shi Annabi Ismail. Yana daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya jarabci Annabi Ibrahim kuma ya ci jarabawan. Allah ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalmatin fa atammahu. Lalle hakika Annabi Ibrahim ubangijinsa ya jarabce shi. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalmatin fa atammahun. Hakika ubangijin Annabi Ibrahim ya ainihin jarabce su da wasu kalmomi. Malamai suka ce daga ciki shine jarabawan da aka yi mishi, aka ce ya yanka ɗan shi. Bacin ya daɗe Allah maɗaukin sarki bai ba shi haihuwa ba, kuma ya haifi ɗan, aka ce ya yanka shi. To ya tashi sai ya yi mafarki, sai ya kira Annabi Ismail, ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ya kai ɗana, na yi mafarki a cikin bacci na ina yanka ka, ka duba ka ga me ka gani. Da yake an samu uba mai miƙa wuya mai imani, aka samu ɗa mai tarbiyya. Sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya babana ka zartar da abin da Allah ya ce ka zartar. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, zaka same ni daga cikin masu haƙuri. Uba ya miƙa wuya 100% zai yanka ɗansa. Ɗa ya miƙa wuya 100% mahaifinsa ya yanka sa. Da Allah a zamanin yau muna da irin wannan tarbiyyan? Ba mu da ita. Baban kanshi ma zai ce ba zai yi ba, bacin umarnin Allah ne, domin mafarkin annabawa gaskiya ne. Ɗan kuma gudu zai in a wannan zamanin ne. Amma saboda akwai tarbiyya, akwai bin Allah sau da ƙafa, annabin Allah ne, annabawan Allah ne, ya miƙa wuya ya yadda ya ɗan yanka ɗan shi guda ɗaya da yake da shi, shi ma ɗan ya yadda mahaifin shi ya yanka shi saboda zartar da umarnin Allah. Wannan shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Lokacin da dukkan su biyun suka miƙa wuya, ya tafi zai yanka shi, sai Allah ya kira shi cewa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Ya kai Annabi Ibrahim, tabbas ka gasgata mafarkin mu. Sai Allah ya kawo mishi rago, ya aiko da mala'iku suka kawo rago aka yanka. Yace wa fadainahu bi zibhin azim, muka ainihin fanshe shi da abin yanka mai girma. To shi yasa a nan aka ce rayar da sunnan Annabi Ibrahim ne. To shi yasa sai wannan ya zama sunna a kanmu. To kafin mu je, malamai sun yi saɓani game da hukuncin shin yin layyan wajibi ne ko kuma sunna ne. To malamai sun yi maganganu da dama, amma da ƙarshe sai aka ce wajibi ne akan wanda yake da dama, wanda yake da yalwa, wajibi ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk wanda yake da dama yake da yalwa bai yi layya ba bacin yana da hali, to kada ya kusanto masallacinmu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya kusanto, to wannan yake nuna cewa lalle duk wanda yake da hali wajibi ne akan shi yayi layya. Sai yana nuna mana rago guda ɗaya ya ishi mutanen gida gabaki ɗaya. To sai abu na biyu, bimaza takunu al-udhiya, da me ake yin layya ya ku bayin Allah? Wa takunu al-udhiyatu bi bahimatil an'am, a ainihin layya tana kasancewa ne da dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima kuma su ne hiyar da'an, shine rago da tinkiya, wal ma'az wal baqar, wal ma'az da bunsuru da akuya, wal baqar da sa da saniya, wal ibl da ainihin raƙumi da taguwa. Wannan su ne guda takwas, jinsi huɗu amma guda takwas kenan. Mazan da matan duk za a iya layya da su, sai dai a wurin layya an fi son daɗin nama, shi yasa aka fi fifita rago. Amma a wurin hadaya a Makka, in mutum zai yi hadaya ko zai yi fidiya, to wannan an fi son kuma raƙumi, an fi son babba, babba ya fi falala mai yawan nama. Amma a layya ƙanana sun fi falala. Ko rago ko tinkiya duka ya halatta, ko bunsuru ko akuya, ko sa ko saniya ko raƙumi ko taguwa, duk za a iya layya da su. Wannan duka hadisai sun tabbata ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yujzi'u min ad-da'ni wal ma'zi wahidatun anir rajul wa ahlihi. Amma jinsin akuya da bunsuru, rago da tinkiya, in mutum ya yanka guda ɗaya ya isar. Yanzu ashe ba za a yi tarayya akan rago ba. Matarka tana da kuɗi, kana da kuɗi, ba za ka ce mu haɗa mu yi layya ba, a'a, sai dai kowa ya siya nashi, in rago ne ko akuya, ko akuya ko bunsuru ko tinkiya. Amma aka koma wurin sa da saniya da raƙumi da raƙuma ko taguwa, to wannan yana isarwa. Kama yujzi'u min al-baqari wahidatun an sab'a, kaman yadda in saniya ne za a iya haɗa mutane bakwai, mutum bakwai za su iya haɗuwa su yi layya. Wa yujzi'u min al-ibli wahidatun an ashara wa ahlihim, sannan za a iya haɗa mutum 10 su yi layya da raƙumi. Duk da wasu malaman suna gani bakwai bakwai ne, wasu kuma suna kaiwa har 10 in raƙumi ne. Amma saniya ba a so a wuce mutum bakwai. Wa yufaddalu min ad-da'ni al-kabsh, a cikin awaki kenan, a tumaki kenan, rago da ainihin tinkiya, an fi fifita rago. Al-aqran al-abyat, wanda yake mai ƙaho kuma fari, allazi yukhaliduhu sawad khawla ainihi wa qawa'imi, wanda akwai baki a wurin idansa, akwai baki a kafafuwansa, mai sirkin baki baki. An fi fifita haka. Amma in kayi da fari duka yayi, in kayi da baki duka yayi. Wala yujzi'u min al-baha'imi fil udhiya illa ma ya'ti wasfuha. Sannan bai halatta a yi layya da dabba sai wanda aka lissafo kamar haka. In aka zo wurin rago da tinkiya, ma Aufa nisfu sana fa aksara, shine wanda ya kai wata 6 ko fiye da 6. Wal ma'az, shi kuma wanda yake akuya da bunsuru, ma Aufa sanatan wa dakhala fi sani, an ka samu dan shekara 1 wanda ya shiga shekara 2, ya shiga shekara ta biyu, za a iya yin layya da shi. A wurin shanu kuma wanda ya cika shekara 2 ya shiga shekara ta 3. A wurin raƙumi ko raƙuma ko taguwa, ma Aufa arba'a sanawat, wanda ya cika shekara 4 wa dakhala fil khamisa, ya shiga shekara ta 5. To sai mu kiyaye wannan. In rago ne daga ɗan wata 6 ma, in ba a samu ɗan shekara ba, daga wata 6 abin da ya sama. Akuya da bunsuru daga shekara 1 abin da ya sama. Sa da saniya daga shekara 2 abin da ya sama. Raƙumi daga shekara 4 abin da ya sama.
Sannan akwai wasu jinsin dabbobi su kuma guda huɗu wanda ba a yin layya da su. Na farko al'aura albayyinu awaruha, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar, ba a layya da dabba wacce take makauniya, wacce ba ta gani, ana hango ta an can waccan dabban makauniya ce, ba a layya da ita. Al'arja'u albayyinu arajuha, da dabba gurguwa wanda gurguntakan ya bayyana, ba a layya da ita, wanda ana hangowa an san waccan dabbar gurguwa ce, to ba a layya da ita. Almaridatu albayyinu maraduha, da dabba mara lafiya wanda rashin lafiyan ya fito fili, ana ganin ta dabban ta rame ta tsamure. Da al'ajfa allati zahaba mukhuha, da ramammiya kyamusasshiya wanda bargonta ya riga ya tafi, bargonta ya tafi, ba a layya da su. Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin hadisi ingantacce ya hana a layya da wa'innan jinsin. To bayan mun san dabbobin da za a yi layya da su, sannan mun san shekarun, to yanzu kuma hukuncin da yake rataye da shi wanda zai yi yanka. Ahkamun ta ta'allaqu bil mudahhi. Na farko hukuncin da yake rataye da wanda zai yi layya, iza dakhala shahru zulhijja haruma ala man arada an yudahhi an ya'khudha min sha'rihi aw asfarihi shay'a. Wajibi ne, haramun ne kai ga wanda yake nufin ya layya ya cire ainihin wani abu na gashinsa ko na kumbansa. Wannan hadisin Ummu Salma ya tabbatar mana da haka, da hadisin Abi Qatada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da nufin yin layya ko kuma yana da abin layya kar ya cire wani abu na jikin shi, wani gashi ko kumba wanda ya shafi mata, ya shafi maza, ya shafi yara, duk ana so a rayar da wannan sunna din. Hatta yudahhiya, har sai yayi layya. To wannan shine hukuncin da ya rataye da shi mai layya. Sannan yaushe ake fara layya? Wa yabda'u waqtu zabhi ba'da salati al-eid. Ana fara layya ne bayan sallan idi. Sai liman yayi bayani. Ana idar da sallah, hukuncin ka ya rataye da masallacin da kai sallah, sai ka tsaya a yi huɗu ba, liman ya yanka nashi. In kuma liman ba shi da rago sai ya ce kowa ya je ya yanka abin layyan shi. Wa yastamiru ila ghurubi akhiri ayyamit tashrik. Yanka yana kaiwa har kwanaki 3 bayan sallah. Ana iya yin yanka da rana, ana iya yin yanka da daddare, babu komai yayi. Sai dai a yi shi da farkon yafi, a yi shi ranar idi yafi a yi shi washe gari. To kaga ranar idi, ranar 10 ga wata ana yin layya, 11, 12, 13 zuwa faduwar rana shikenan kwanakin layya sun kare. Wal afdalu, amma abin da yafi, azzabhu yawmal eid ba'da salah, a yanka ranar idi bayan sallah, wannan shi yafi. Wala yasbahu al mudahhi illa ba'da salati al eid. Sannan mai yanka ba zai yankan ba sai bayan sallan idi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya yanka abin layyan shi kafin sallan idi, kafin mu idar da sallah, to ya ci nama ne kawai. Amma wanda ya yanka bayan an yi sallan idi, to wannan Allah ya karɓa. Wa ba'da dhabhi al-imam, bayan limami ya yanka. Wa man zabaha qabla sala falyasbaha ukhra makanaha. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda ya yanka kafin sallan idi, to in yana da wata dabban ya yanka, in ba haka ba layyan shi ba ta yi ba. Sannan ya tawalla al-mudahhi zabha udhiyatihi bi nafsihi. Ana so mai layya ya jibinci yanka abin layyan shi da kan shi, aw yuwakkila ghayrahu, ko kuma ya sa wani ya yanka, babu laifi, babu laifi insha Allah. To ina ga saboda tsayawar zuwan lokaci za mu tsaya a nan, sai kuma mu ji ya ladubban yanka yake, sannan ya za a yi da naman layyan. Insha Allahu karatu mai zuwa za mu ji wa'innan me ladubban yanka, sannan ya za a yi da naman layya idan an yanka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada, kuma ya Allah muna roƙo ka karɓa daga gare mu. Fasbihanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.